سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحيات أهل الجنان.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar 27 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu miladiya 2023 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta mishi, a nan ƙofar Gayan a garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, satin da ya gabata mun yi karatu a Suratul Baqara. Aya ta nawa muka tsaya? Aya ta nawa? 267. Za mu tashi fa'ida ta nawa? Fa'ida ta 8. Jami. To alaran ma ka ƙara karanta mana aya ta 267 domin ya zama ta zama mana matashiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض فلا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Barakallahu fik. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku riƙa ciyarwa kuna fitar da wani yanki na dukiyarku tsarkaka da kuka yi wahala kuka same ta da gumin goshinku. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, sannan ku riƙa fitar da wani ɓangare na irin abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa na kayan noma, kuna yin kyauta, kuna yin sadaka, kuna yin zakka. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kar ku riƙa zaɓe rubabbu marasa kyau marasa inganci Daga cikin dukiyarku ko kayan amfanin gonanku shine za ku bayar fi sabilillahi. Walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi. Alhalin ku idan ku aka bar wa zaɓi, ba za ku zaɓi wannan ba in kuna ganin wanda ya fi shi ɗin a wurin. Illa an tughmidu fihi, sai dai in ba yadda kuka iya ku rintse ido ku karɓa. Allah ya ce wa alamu anna Allah ghaniyyun hamid. Sani Allah Maɗaukakin sarki mawadaci ne, hamid, sannan kuma mai gode wa bayansa ne akan abin da suka aikata na biyayya da da'a da bin umarninsa. Kuma shine wanda ya cancanci kowa ya gode masa, wanda shine kowa yake yin godiyar a gare shi. Mun ji bayani game da wannan ayar, sannan mun shiga fa'idoji da Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, ya fitar a ƙarƙashin tafsirin ayar. Mun ji fa'ida ta 1 zuwa ta 7. Yau za mu tashi daga fa'ida ta 8. Malam Usaimin ya ce wa min fawa'idil aya, daga cikin fa'idojin wannan ayar, ma ya tabayyanu min ikhtilafi ta'abiri, irin abin da ke bayyana a fili na saɓanin irin salon zance da kalmomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da su wurin magana, fi ƙaulihi ta'ala, a inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga tsarkakakkun abin da kuka samu na dukiya da kuka sama a sakamakon aikinku da kuka wahala kuka yi kuka samu dukiyar. Sai ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, sannan ku ciyar daga irin dangin abin da muka fitar muku daga ƙarƙashin ƙasa. Malam ya ce falimadha abbara fil awwali ta'biran yadullu ala anna dhalika min fi'li al-abdi. Me yasa a farko sai ya ce min tayyibati ma kasabtum? Sai Allah madaukakin sarki ya amfani da salon zance da ke nuna cewa wannan dukiyar taka ce, kai kai wahala ka same ta. Wafi sani, amma a nabiyun, abbara ta'biran yadullu ala annahu laysa min fi'lil abdi, sai ya amfani da salon zance da ke nuna cewa abin da ake samu na kayan amfanin gona wannan ba wahalar bayi ba ne ba. Dan ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard. A na farkon kuma sai ce min tayyibati ma kasabtu. In an ce alkasbu shine dukkan abin da ka same shi a sakamakon aiki da wahala da gumin goshinka, shine alkasbu. An gane jama'a? Amma a na biyun sai ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, sannan ku riƙa ciyarwa daga irin abin da muka fitar muku daga ƙarƙashin ƙasa. Me yasa Allah madaukakin sarki yayi haka? Malam ya ce al'amru fi zalika wadih, al'amarin a fili yake, li'anna numuwat tijarati bil kasbi, bunƙasa da haɓakar kasuwanci aikinka ke samar da haka. Haka ne, gwargwadon yadda ka jajirce, ka bi hanyoyin da suka dace, kai amfani da tsarin da ake so a wurin yin kasuwanci, gwargwadon yadda kasuwancinka zai riƙa bunƙasa. Gwargwadon yadda ka san yadda za a tafiyar da al'amarin, gwargwadon yadda za ka riƙa samun riba, kasuwancin ya riƙa haɓaka. Wannan a fili yake. Malam ya ce wa galibuhu min fi'lil abdi, kuma mafi yawan wannan ɗin yana samuwa ne daga irin aikin da bawa yake yi tukuru a harkarsa ta kasuwanci. Yabi'u wa yashtari, sai ya sayar, wa yashtari kuma ya saya, wa yaksabu, daga nan ne yake samun abin da yake samu bayan ya saya ya sayar, sai ya samu abin da zai samu na riba. Amma ma kharaja min al-ardi, abin da ke fitowa daga ƙarƙashin ƙasa, falaisa min fi'lil abdi, wannan baya cikin aikin bawa. Ko yana ciki? Eh, yana ciki? Baya ciki. Kai iya abin da kai kawai ka tona ƙasa ka binne hatsi.
Amma saukar da ruwan sama kai kai, har hatsin ya kumbura a ƙarƙashin ƙasa kai kai, ƙasar ta taushi ta kumbura ta tsage, shukan ya fito kai kai wannan? Iya abin da za ka yi, kai mishi noma ka sa taki, amma girman shi kai ka girmar da shi? Nawa ne ake yin noman a sa takin kuma shukan ya tsumbure? Ba iyaka, yana faruwa. Don mu gane cewa wannan aikin na Allah Maɗaukakin sarki ne. Fil waƙi, a zahiri ba aikin bawa ba ne. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, afara aitum ma tahrusun, yanzu kuna ganin irin abin da kuke shukawa, kuke girbewa, a antum tazra'unahu am nahnu zari'una? Ku ne kuke tsirar da shi, ku mayar da shi zangarniya, ku saka ƙwayar hatsin a ciki, ko mu muke wannan aikin? Ba shakka Allah Maɗaukakin sarki shi yake yin wannan aiki. Saboda haka a wannan ayar sai Allah Maɗaukakin sarki a aikin da yake galibin shi naka ne, sauran sai Allah Maɗaukakin sarki ya cika maka, sai ya danganta aikin zuwa gare ka. Min tayyibati ma kasabtum, a aikin da galibin shi na Allah ne, kai dai naka kawai dan motsi ne wanda kai, sai Allah ya cika maka ya baka irin abin da kake buƙata ko ma fiye. Wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya danganta aikin zuwa gare shi shi. Mun gane jama'a? Fa'ida ta tara min fawaidil aya wujubu zakati fil ma'adin. A ƙarƙashin fa'idojin wannan ayar za mu ji wajibcin fitar da zakka a ma'adinai da ake haƙowa daga ƙarƙashin ƙasa, lidukhuliha fi umumi qawlihi ta'ala wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Domin ma'adinai da ake haƙowa a ƙarƙashin ƙasa sun shiga ƙarƙashin gamayyar abin da Allah Maɗaukakin sarki yake fitarwa daga ƙarƙashin ƙasa ɗin, ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Lakin al-ulama yaquluna, sai dai malamai suna cewa in kana al-ma'dinu zahaban aw fiddatan wajabat fihi az-zakatu bi kulli hal. Idan ma'adinin da ka haƙo ka samo zahaban, zinare ne, aw fiddatan ko azurfa, wajabat fihi zakatu bi kulli hal, a kowane hali wajibi ne sai ka fitar masa da zakka. Wa in kana ghaira zahabin, idan ko abin da ka haƙo ba zinare ba ne, wala fiddatin, ba azurfa ba ne, kan nuhasi, kamar mutum ya haƙo dalma, warrasasi, kamar mutum ya haƙo sinadari wanda ake yin harsashi da shi, wa ma ashbahahuma, da abin da ya kama da su, kamar irin su man fetur da makamantansu, fafihi zakatu in a'addahu littijara. Za a fitar da zakka ne idan mutum ya fitar ne ya aje domin kasuwanci. In ya tanaje shi ne dan kasuwanci, sai ya fitar masa da zakka. Li'anna hadhihi al-ma'adina la tajibu zakatu fiha bi'ainiha, domin irin waɗannan ma'adinai ɗin su a ƙashin kansu, a kansu zakka ba wajibi ne a kansu ba. An gane jama'a? Innama tajibu zakatu fiha idza nawaha litijara. Amma idan mutum ya haƙo ne domin ya kasuwanci da su, to a nan wurin shine za a yi zakka. Kuma a karatunmu da ya gabata na gaya mana saɓanin malamai game da urudu tijara, abin da ka aje shi don kasuwanci. Malam da masu fatawa irin nasa sun tafi akan cewa duk wani kaya na kasuwanci da zaka aje shi, in dai ya kai nisabi, to sai ka fitar masa da zakka duk shekara. Amma akwai malamai kamar irin su al'allamatu Muhammadu Nasiruddin al-Albani da suka tafi akan cewa urudu tijara wannan babu zakka a ciki, sai dai abin da ka samu na riba idan ka tara ta ta kai shekara, to wannan ribar idan ta kai nisabi kuma shekara ya zo mata, wannan ribar ita za ka fitar da zakka a kanta, amma ba a ainihin kayan da ka aje don kasuwanci ba. Kuma na ce ni na fi natsuwa da wannan fatawar Dace da irin bayanai da dalilai da na kalla na kowane ɓangare cikin ɓangarorin guda biyu. Ƙarshe dai Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. Malam ya ci gaba da cewa, wa hal yustafadu min al-ayati wujubu zakati fi rakazi? To za a iya fahimtar wajibcin zakka a arrikaz? Mun san arrikaz ko arrakaz shine irin dukiyar da a tuntuntuni wasu kawai suka haƙa ƙasa suka binne ta. Kun san mutanen da suna yin haka ko? A haƙa ƙasa a binne, a sa alama, sai dalili cikin dalilai ko mutuwa ko wani abu ya zo ya wuce da su. Shike nan wannan dukiyar ta shekara 100 a ƙarƙashin ƙasa. Har wata rana ka zam kai ka mallaki ƙasar. A ranar da ake maka haƙi za a yi foundation, za a sa harsashin gini, kawai sai ka tono wannan dukiya. Yaya, akwai zakka a cikinta? Za mu fahimci haka a ƙarƙashin wannan ayar ko ba za mu fahimta ba? Mun gane irin wannan dukiyar? Na san kowa yana mafarkin ya samu irinta. Ko ba a yi? Eh? Injiniya. Malam ya ce wa rikazu huwa ma wujida min dafnil jahiliya. Abinda ake kira ar-rikaz shine irin dukiyar da aka samu mutanen jahiliya can, mutanen da da muke cewa, an gane? Sun haƙa ƙasa sun binne, kai ka zo ka tono ka samu. Ai madfunul jahiliya, abinda aka binne da a jahiliya, yani ma wujida minan nuqudil qadima, irin abin da ake samu na tsofaffin kuɗi na da, au ghairi hallati tunsabu ila zamanin ba'id, ko wasu abubuwa na dukiya masu tsada da idan aka kalla za a danganta su zuwa ga mutanen da, ko kuma wani lokaci dai da ya wuce can nesa ƙwarai da gaske. Bi haythu yaghlubu ala dhanni annahu laysa laha ahlun waqta wujudiha, ta yadda mafi rinjayen zato zai karkata zuwa ga cewa lallai lokacin da aka bankado aka tono wannan dukiyar, masu ita ba su a raye, babu wani wanda ya cancance ta yanzu a raye. An gane jama'a? Wannan shi ake kira arrakaz. Malam ya ce la yustafadu, daga wannan ayar dai ba za a fahimci haka ba, wannan ayar ba ta magana a wannan gabar. Lakin sunnata dallat ala anna alwajiba fihi alkhumus, sai dai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta yi hukunci akan arrakaz ko arrikaz. Hukuncin shine idan ka tsinci irin wannan tsuntuwa, to abin da yake wajibi ka fitar ka bayar a baitul malil musulmi ko ka raba wa musulmi shine al-khumus, 1/5. Thumma ikhtalafa al-ulama'u mal muradu bil khumus. Malamai sun yi saɓani me ake nufi da khumusi. Hal huwa al-juz'ul musha'u? Shin khumusi a nan wurin ana nufin 1/5 wanda kowa ya san shi a haka? Aw huwa al-khumusu alladhi masrifuhu al-fai'u? Ko a'a, ana nufin khumusi ne wanda inda za a raba shine inda ake raba fai'a. Ala qaulain, malamai sun tafi akan fatawa biyu. Wa basata zalika mazkur wa bastu zalika mazkurun fi kutubil fiqh. Bayanin wannan dalla dalla a fayyace hukuncin suna nan an ambata su, an rubuta su a littattafai na fiqh, sai a koma can. Fa'ida ta 10, tahrimu qasdir radi'i fi ikhrajiz zakati. Mun ji a wannan ayar akwai haramcin mutum ya riƙa zaƙulo mare kyau daga irin abin da zai fitar na zakka domin ya ba da wannan rubabbe ko lalatacce ko mare kyau din a matsayin zakka. An gane?
Mun gane? Haramun ne wannan a zakka. To idan kyauta za ka yi fa? Idan kyauta za ka yi fa? Eh, a wannan kana da ‘yanci, amma kuma ka sani wanda za ka bayar ɗin Allah za ka ba, sai mu gani wanne za ka ba Allah. Mun gane jama'a? Dan muna da wata al'ada, idan muka tashi abin da za mu bayar na kyauta ko sadaka, ko da ko a masallaci ne, za a yi aikin masallaci da shi, sai mun duba mu ware 1,000, 500, 200, 200, 100 100, sai a ɗauko 50. Ko ba haka muke yi ba? Sai a saka a ce ga na fi sabilillahi. Ko da wani mabukaci ne ya zo, kaga yana da buƙata, sai ba za ka kalli 1,000 ba. To ka sani in ka bayar ba shi ka ba, ba Allah ka ba. Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, idan za ta yi sadaka, dirhamin da ta ɗauko za ta yi sadaka da shi, sai ta goge shi, sai ta shafa mishi turare, sannan sai ta ba mabukaci. Aka ce me yasa kike haka? Ta ce an na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya fitar da sadaka in ya miƙa, kafin sadakar ta sauka a hannun wanda ya ba, sai ta bi ta hannun Allah. An gane jama'a? To sai mu duba wanne za mu ba Allah, shi kuma ya ba wannan bawa. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Zaƙulo ko tantance mari kyau a bayar a zakka, wannan haramun ne, liqaulihi ta'ala, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kar ku riƙa nemo lalatacce daga cikin abin da kuke so ku yi sadaka ko ku yi kyauta ko ku yi sadaka ko ku yi zakka din, wannan shine za ku bayar, wannan shine za ku kashe fi sabilillahi. Idan kana mu'amalantar Allah a haka, shi ma sai mu'amalance ka a haka, domin ya ce ana inda zanni abdi bi, na nan a yadda bawa na ya zace. Dan ka ɗauka Allah ya isa, ya ƙasaita, ya cancanci a yi babbar hidima a lokacin da za a yi abu don shi shi kaɗai, to idan Allah ya tashi baka, kai ma sai ya baka babbar rabo. Mun gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta 11: idza dhummat hadhihi al-ayatu ila hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma hina ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Mu'adhan ila al-Yaman wa qala iyyaka wa kara'ima amwalihim. Idan aka hada wannan ayar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda ya bayanin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aiki Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman domin ya tattaro zakka, ta bayyana lana Annabi ya ce mishi iyyaka wa kara'ima amwalihim, idan zaka karɓi zakka ka shejinka, kar ka yadda ka riƙa zakulo mafi darajar dukiyarsu ka ce ita zaka ba da, zaka cire. An gane? Idan muka haɗa wannan ayar, an ce kar ka ɗauko lalatacce, a nan kuma Annabi ya ce kar ka ɗauko wanda ya fi kowanne daraja da tsada, a ka ce shi za ka riƙa cirewa na zakka. An gane jama'a? Malam ya ce idan muka haɗa ta bayyana lakal adlu, a nan ne adalcin zai bayyana maka fi shari'ati al-islamiyya, irin adalcin da ke ƙunshi a cikin shari'ar musulunci. Li'anna al'amila ala zakati law qasada al-kara'ima min al-amwali sara fi hadha ijhafun ala ahli al-amwali. Domin shi wanda ya je karɓo zakka, idan ya ce zai riƙa zaƙulo dukiyar da tafi kowace daraja ita zai riƙa fitarwa, to idan yayi hakan zai jikkata masu dukiyar. An gane?
Zai jigata masu dukiyar. Walau qasada radi'a sara fihi ijhafun ala ahli az-zakati. Idan kuma ya riƙa ɗauko wanda ya fi kowanne rashin daraja, ya fi kowanne ya fara lalacewa mare kusan amfani, to a nan wurin su kuma waɗanda za a ba zakka ɗin an jigata su. Ko? Gashi yanzu muna wani yanayi na canjin kuɗi. Ko? A inda ake karɓan kuɗin ma sai ka sha wahala kafin ka karɓa, kana da sababbin, kana da tsofaffin. Yanzu in za ka fitar da zakka, sababbin za ka bayar ko tsofaffin? Sababbin za ka bayar. Idan za ka yi kyauta ko sadaka, sababbin za ka bayar ko tsofaffin? Sababbin. Kai ka ji da tsofaffin, ka je ka kai inda ake kaiwa. Tunda ka iya tarawa, za ka iya kaiwa inda za a karɓa a bankin, babban bankin Najeriya. Ko? Amma a yau zalunci irin na wasu shugabanni sun riƙe wa ma'aikatan jiharsu, wani gwamna ya riƙe wa ma'aikatan jihar shi albashi na wata 6 ya ƙi biyansu. Da wannan abin ya taso, sai da ma aka ce an rufe karɓa, sai dai a je CBN a kai, sai biya su albashin wata shida shida, kuma table payment kamar yadda ake cewa, kuɗi hannu, da kuma tsofaffin. Ashe kaga a baya ba wai ba kuɗin ne yasa aka ƙi biyan su ba, an tara kuɗin an kimshe, an ƙya biya hakki saboda ba tsoron Allah. Yanzu da aka ga kuɗin da aka tara don a amfana da su ba za su yi wa waɗanda su wanda ya taran amfani ba, sai ya fito ya bayar da su a matsayin albashi. Yanzu wannan ya kyauta kenan? Ya zalunce su, kuma Allah baya barci. Allah ya saka musu ƙwarai da gaske, Allah shi kyauta. Fasara alwajibu wasatan, abin da yake wajibi a zakka shine tsaka-tsakiya. La nulzimu sahibal mali bi ikhrajil ajwadi, kar mu tilasta wa mai dukiyar a ce wanda yafi kowanne daraja shi zaka bayar. Wala numakkinuhu min ikhraji al-arda'i, sannan kar mu bashi dama ya riƙa bayar da wanda yafi komai kowanne lalacewa. Bal yukhrijul wasata, idan zai fitar da zakkar nan to ya fitar da tsaka-tsakiya ne. An gane jama'a? Fa'ida ta 12, al-isharatu ila qa'idatin imaniyatin amma. Akwai ishara zuwa ga wata ƙa'ida, gamammiyar ƙa'ida ta imani. Wa hiya qaulur rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan gamammiyar ƙa'ida ta imani ita ce faɗan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Ɗayan ku baya zama cikakken mai imani har sai ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa na alheri. Mun gane wannan jama'a? Idan dai kana son imanin kai kai geji, to lallai sai ka ji a ranka duk abin da kake so wa kanka na alkhairi, to ƴan uwanka musulmi ma baka bakin cikin wannan alkhairin ya same su. Yadda kake wa kanka fata, su ma kana musu fatan irin wannan alkhairin ya same su. Amma duk wanda zai ga kawai shi sai dai shi, amma kada wani musulmi ya samu alheri irin nashi, to ko shakka babu wannan a imanin shi akwai tawaya, akwai kasawa, akwai gazawa, akwai ananiya, selfishness, akwai son kai a ciki. Allah ya tsare mu. An gane jama'a? Wannan ka'ida ce ta imani ga mammiya, wanda a ƙarƙashin wannan za mu iya auna imanin kanmu mu gani yaya muke da imani. Kuma duk wanda ya kai wannan matakin, za ka ga ya fi kowa nesa da ya ma wani baƙin ciki, ya fi kowa nesa da ya ma wani hasada. Idan ya ga wani abin alkhairi ya samu wani, sai ya ji farin ciki duk da ba shi abin ya sama ba, ya je ya taya shi murna da zuciya guda, ko da shi yana so, sai ya dawo ya nema ta tasa hanya.
Amma a cikinmu akwai wanda in ya ji wani albin alkhairi ya samu wani, to ranan ba zai iya bacci ba. Ko? Ko ba haka ba ne? Musamman musulmi wanda kuke da takun saƙa tsakaninka kai da shi. Ana samun wannan? Musulmi ku samu takun saƙa kai da shi. An gani? Akwai? Akwai. Akwai saɓani tsakanin sahabbai ma an samu saɓani. Saɓanin fahimta, akan yi kace na ce a cacar baki, har ma a ƙaurace wa juna kwana ɗaya ko kwana biyu. Duka wannan yana faruwa jama'a. Saboda haka dan ya faru a tsakaninmu wannan ba abin mamaki ba ne, kuma ba bako ba ne. Amma kar wannan ɗin ya sa ka riƙa fatan dukkan wani sharri ya sauka a kansa, ka riƙa fatan dukkan wani alkhairi ya saɓani da shi. A'a, idan har abin ya kai ga wannan matakin, to abin ya taɓa imani. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, dan sai mun roƙi Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciya ko, domin zuciya ita ce ba ta da ƙashi. Allah ka datar da mu. Wa wajhu dalalati anna Allah subhanahu wa ta'ala qala, yadda za mu fahimci wannan, Allah madaukakin sarki ya ce walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi. Kar ku riƙa bayar da abin da ya kai matsayin da idan aka aje muku shi aka a dangin abubuwa ba za ku taɓa ɗaukan wannan ba sai in ya zam shi ne na ƙarshe, ba yadda kuka iya ku rintsa ido ku ɗauka. An gane jama'a? To ashe tun da kai in kai ne ba za ka so a baka wannan ba, to kar ka ba ɗan uwanka musulmi, tun da kana da wanda ya fi shi da ma na saman shi na uku, sai ka ba da na saman shi na tsakiya. An gane? Wanda na saman shi na tsakiya ɗin nan ko kai aka ba kana maraba da shi za ka karɓa. Fal insanu la yarda bi hadha li nafsihi falimadha yardahu li ghairi. Idan mutum baya son a bashi irin wannan, dan me zai so shi ya ba waninsa? Fa idza kunta anta law a'taita ar-radi'a bin malin mushtarakin bainaka wa bain ghayrika ma akhadtahu illa ala igmad wa iqta an ba'd ash-shay falimadha takhtaruhu li ghayrik. Idan da kai ne, law u'tita ar-radi'a, da za a baka wannan lalataccen bataccen min malin mushtarak bainaka wa bainahu, kun yi hada-hada akai noma misali, ko ka kawo shiya ya kawo shiya akai noma, noman nan da aka gama wani ɓangare yayi kyau, wani ɓangare kuma sai a hankali yayi irin burtuntuna ɗin nan da ake cewa. Da aka zo aka sussuke, sai aka ware wanda ya fita zar mai kyau din, aka ware wannan mai burtuntuna din. Gashi buhu ne, wannan buhu biyu, wannan buhu biyu. Yanzu idan ya ce maka kai ka ɗauki mai burtuntuna ɗin nan buhu biyun, shi kuma ya ɗauki wannan mai kyau ɗin buhu biyun, za ku kwashe lafiya? Eh? Ai sai ka ce ai tun da buhu biyu ne ba matsala, abin da ka bayar shi na bayar, ba ka fi ni da komai ba. Dole yadda ake raban riba haka ake raba asara. Sai ka ɗauki buhu ɗaya mai kyau, ka ɗauki buhu ɗaya mai burtuntuna. Ni kuma in ɗauki buhu ɗaya mai kyau, in ɗauki buhu ɗaya mare kyau. Kaga an yi adalci kenan, ko? Ko ba haka za a ce ba? Haka zan ce in ni ne. To idan ko har kai, idan kai ne kuka yi tarayya da wani, aka yi wata harka aka sami riba, ga mai kyau ga jabu. Yanzu ko kuɗin ne aka zo da su 20,000, 10,000 sababbi, 10,000 tsofaffi, tsakani da Allah idan ya ware 10,000 sababbin ya sa a aljihu, ya ware 10,000 tsofaffin ya ce kai kuma ga naka, yaya kake ganin za ku kwashe? Eh? Yanzu 10,000 tsofaffi ba su ne arradi ɗin ba, wanda kafin su shiga sai an kai ruwa rana, ko ba haka ba ne? Idan ko har ba za ka yadda da wannan ba, to kar ka yadda kai kai mawaninka haka a lokacin da kai damar ta zama a hannunka. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ce, falimaza takhtaruhu li ghairi, me yasa zaka zabi wannan dan ka ba waninka, wala takhtaruhu li nafsik, kai kuma baka yarda ka ɗauki wannan ga kanka ba? Wa hadha yanbaghi lil insani an yattakhidahu qa'idatan fi ma yu'amilu bihi ghayrahu. Ya zama wajibi dukkan musulmi nagari ya ɗauki wannan a matsayin ƙa'ida ta dukkan wata mu'amala da zai yi tsakaninsa da wani. An gane? Kar ka zaƙe wurin nuna son kanka. Muna da wannan ɗabi'ar ko ba mu da ita? Eh, muna da ita? Kaga mutum ya nuna son kanshi a sarari, a bayyana, a fili. Ka ɗauki wannan a matsayin ƙa'ida, kar kai haka. Domin yadda kake son kanka, shi ma wancan ɗin da kuke mu'amalar da shi, shi ma yana son kansa. Idan har shi zai iya danne son kanshi ya ce a raba a yi adalci, don me kai ba za ka yi ba? An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wa huwa an yu'amilahu bima yuhibbu an yu'amilahu bi. Mutum ya mu'amala da ɗan uwansa da irin abin da shi yake son ɗan uwansa shi ma ya masa mu'amala a haka. ولهذا جاء في الحديث الصحيح, saboda haka ne ya zo a wani hadisi ingantacce, man ahabba an yuzahzaha anin nari wa yudkhala aljannata falyatihi falta'tihi maniyatuhu wa huwa mu'minun billahi wal yawmil akhir walyati ila an-nasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi. Hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son a tsallakar da shi, a ƙetarar da shi, a gusar da shi, a nesanta shi da wuta, kuma a sanya shi a shigar da shi gidan aljanna, to lallai ya jajirce ya ƙoƙari a lokacin da mutuwa za ta zo masa, mutuwa ta zo masa yana mai imani da Allah, yana mai imani da ranar lahira, yana mu'amalantar mutane da irin yadda yake so mutane shi ma su mu'amalance shi. An gane? Idan kana son a mutunta ka, sai ka kaskanta wani, a mutunta shi. In kana so a girmama ka, sai ka taka wani, girmama shi, girmama ɗan uwanka. Idan kana so a kyautata maka zato, sai ka muna nama wani, kyautata wa ɗan uwanka zato. Duk irin abin da kake so kai ai maka a karan kanka, to idan mu'amala ta kama ka da waninka, kai ma kai masa irin wannan mu'amala. Annabi ya ce waɗannan su ne sharuɗa guda uku da ya zama wajibi dukkan musulmi mai hankali kar ya yadda mutuwa ta zo mashi face yana kan doron waɗannan abubuwa guda uku. Abu na farko, imani da Allah. Abu na biyu, imani da ranar lahira. Abu na uku, mu'amalantar mutane da irin yadda kai kake so su mu'amalance ka. An gane jama'a? Yanzu inda za mu riƙa yin haka, da da yawa daga cikin matsalolinmu sun ragu. Haka ne? Inda za mu riƙa yin haka, da irin ƙiyayya da ke yaɗuwa a tsakanin musulmi a yanzu, da abin ya yi sauƙi. Babu abin da ke yaɗa wannan sai mugun son kai. An gane jama'a? Da kuma raina ɗan uwa, jin cewa shi ba kowan kowa ba ne ko shi ba koman komai ba ne. Galibinmu haka muke. Idan wata dama ta samu a gare mu, sai mu riƙa ɗaukan mutane kamar bayinmu ne. A daidai lokacin da mu ba ma fatar irin wannan damar ta samu ga wani ya mana irin wannan mu'amala. To idan ko har haka ne, lallai in muna son a nesanta mu da wuta, a shigar da mu aljanna, sai mun zo mun gyara. Imani da Allah Maɗaukakin sarki shi zai taimake ka wurin bauta masa shi kaɗai da bin sunna. Imani da ranar lahira shi zai taimaka maka wurin yin aiki tukuru ba saɓon Allah. Sannan mu'amalantar mutane da irin yadda kake so su mu'amalance ka shi zai taimake ka wurin kyautata halayenka Da ɗabi'unka, ka riƙa sifantuwa da halaye nagari da ɗabi'u na girma da karamci. Wanda idan mutum ya yi wannan, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan hadisi ya lamunce masa za a gusar da shi da shiga wuta, sannan za a saka shi a gidan aljanna. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu. Malam ya ce hadhihi qa'idatun fil mu'amalati ma'an nas. Wannan ƙa'ida kenan da musulunci ta kafa a duk lokacin da za ka yi mu'amala da mutane. Wa ma'al asafi shadid, tare da bakin ciki mai tsanani, anna kasiran minan nasi, abin takaici mai tsanani, anna kasiran minan nasi al-yawma, da yawa yawan mutane a yau, la yata'amaluna fi ma bainahum ala hadha alwajhi, ba sa mu'amalantar juna a tsakaninsu ta irin wannan fuskar da shari'a ta tsara. Kasirun minan nasi yara annal makra ganima. Da yawa yawan mutane wallahi suna ganin makirci, kutungwila, makarkashiya, ƙullawa da kwancewa don ni in samu in danna wani, suna ganin cewa wannan wata ganima ce su suke samu, wayau ne da dabara. Kuma in maganar wayau ne da dabara, kowa fa Allah ya bashi. Babu abin da yake hana wasu su yi irin wannan mu'amala ko su nuna irin wannan ɗabi'a ko hali sai jin tsoron Allah. Al-Imam Shafi'i, Allah ya ji kanshi da rahama, a wasu baitocin shi yake cewa walau la shi'ru bil ulama'i yuzri lakuntu al-yawma ash'ara min labidi wa ashja'a fil wagha min kulli laythin wa ali muhallabin wa bani yazidi walaula khashyatu ar-rahmani rabbi hasibtu an-nasa kullahum abidi. Yace ba dan yawan waƙa, yawan yin waƙe waƙa yana zubar da kiman malamai ba, da yau in na barke da waƙa sai na wuce Labidu, sai duniya ta sanna a matsayin cikakken mawaki. Yace wa ashja'a fil wagha min kulli laythin, ya ce da na zama jarumi a fagen daga, kowane irin daga, sama da kowane zaki. Wa ali muhallabin wa bani yazidi, sai na fi alu muhallab, al-muhallab ibn Abi Sufra, sai na fi Abu Yazid da iyalansa sanuwa wurin jarumta. Yace walaula khashiyatur rahmani rabbi, ce wallahi ba dan jin tsoron Allah mai rahama ubangiji na ba, hasibtun nasa kullahum wa abidi, da sai na mayar da dukkan mutane gaba ɗaya bayina ne. Ashe kai abin da zai hana ka in ka samu dama kai amfani da 'yan dabaru ka shirya makirci dan kai ka amfana waninka ya cutu, abin da zai kana ka yin wannan kawai tsoron Allah ne. Wanda kuma kaga yana yin wannan ya ɗauke shi a matsayin ganima, to ka sani cewa tsoron Allah shi ragagge ne. Allah ka tsare mu. An gane jama'a, Allah shi kyauta. Ana samun masu irin wannan kuwa a yanzu, masu shirya makirci, a ƙulla ta ta can, a ƙulla ta ta can, in ba ta ɓulle ba ta can, a koma ta can, ana samu? Eh, kawai dan dai su su samu wani abu na abin duniya, ko suna, ko girma, ko ɗaukaka, ko wani abu mai kama da wannan. Sai wani ya je ya fashe maka da kuka don ya fashe, ya fashe da kuka don ya fashe kafan mutane, kuma makirci ne. To yanzu wanda yake yin irin wannan, ina shi ina maganar la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi? Kuma duk wanda yake da irin wannan halin, abin da Hausawa suke cewa wanzami baya son jarfa, haka ne? Zaka ga ba sa son su a cutar da su, za su bi haƙƙinsu har ƙarshe. Ina? Ai suna da yawa. Mu dai mi fatan Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, kar mu riƙa ƙulla makirci don mu mu samu mu cutar da wasu.
Kuma abin da zai baka takaici, a cikin masu irin wannan a kowane mataki ana samu. To idan an samu a talakawa, ya kamata a samu a shugabanni? Ya kamata? Ai shi ne nake cewa ya kamata a samu cikin shugabanni. Yanzu musibar da muke tunkara, jama'a, muna buƙatar addu'a a ƙasar nan. Wallahi muna buƙatar addu'a. Duka mai hankali da ya tsaya ya natsu yayi tunani zai fahimci cewa ba a ma san ina ƙasar ta dosa ba. Domin irin abubuwan da ba a yi su ba a zaɓukan baya su ake yi a yanzu. Jam'iyya ɗaya, yanki ɗaya, shugaba da waɗanda suke ba su kai shi ba, a ce yanzu ana karo da juna, ana yakar juna da miyagun kalamai. An fahimta? Waɗanda suka fi kowa zaƙewa wurin keta Muhammadu Buhari akan irin waɗannan siyasar da ya zo da su a yanzu, suwaye? Gwamnonin arewa ne, kuma dukkansu babu wanda bai ci arzikin ba Muhammadu Buhari ba, ko ba haka ba ne? Babu wanda ba alfarmar ƙauna da talakawa suke ma Buhari ya taka ya kai matsayin da ya kai ba. Amma abin mamaki, yawai su ne suka fito suna yakar shi irin wannan yakar, kuma kawai suna yi ne saboda wani ɗan takara da suka tasa a gaba, shi suke so ya kai labari. Domin idan ya kai labari, duk irin abin da suka yi na ɓarna za a rufe shafin. A ƙarshe ma za a jawo su a ba su wasu manya-manyan mukamai, karkar daɗa karkarage. Wasu na ganin kaman kuɗi aka ba su, in ma an ce an ba su kuɗin, ribar kafa ce. Amma waɗannan abubuwa guda biyu su ne muhimman dalilai da suka sa ake haka. A daidai lokacin da wannan ɗan takaran babu wani wanda zai nufaci al'umma da alkhairi kaga yana goyon bayansa. Duk wanda kaga yana goyon bayan wannan, ɗayan biyu: ko dai bai sani ba, yabi da kyakkyawar zuciya, ko kuma wallahi kanshi yake ma, ba al'ummar yake kallo ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu mafita. Mai addu'a jama'a, Allah ya ba mu mafita. Ba mu san a ina mafitar take ba. Ta yi wa inda muke tsammanin mafitar, a nan ne ma mahallakar take. To mu dai iya tunaninmu da iya fahimtar mu shi za mu yi, sauran kuma mun bar wa Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Fa'ida ta 13, isbatul qiyas. A wannan ayar mun ji akwai dalili da ke nuna qiyasi dalili ne daga cikin dalilai na shari'a. Domin Allah ya ce walastum bi akhirihi illa an tughmidu fihi. Yanzu ka kiyasta kanka da wanda shine za a ba, in aka baka wannan kai ka ji daɗi? To in ko ba za ka ji daɗi ba, to kar ka ba wani irin wannan. An gane jama'a? Fa'ida ta 14, isbatu ismaini min asma'illahi. Wannan ayar ta ƙara tabbatar mana da wasu sunaye guda biyu daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan mafiya kyawun sunaye. Wa ma tadammanahu min sifa, da kuma irin abin da sunayen suka kunsa na sifofi, waɗanda sifofin Allah su ne kuma mafiya ɗaukakar sifofi. Wa huma, wannan sunan shine al-ghaniyyu, mawadaci. Sifa ɗin kuma ita ce algina, wadata. Sunan kuma na biyu shine alhamidu, mai yawan godiya, wanda ake kuma wanda ake yawan gode masa. Sifar kuma ita ce sifa ta alhamdu ko at-tahmidu. An gane jama'a? Waɗannan su ne fa'idojin da malam ya fitar mana a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Ga sunan fa'idoji guda 14. Kuma ina ganin kamar sai mu kwana a nan ko?
Idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa, insha Allah sai mu tashi daga aya ta 268. Abinda na karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni, ya bani ikon gyara. Na ga sai babban ladan ya kira sallah, daga nan akwai mai tambaya ko.